Yau sai aka ce daga na gaya ma gwamna gaskiya, wannan albashin an riƙe shi, alhamdulillah, a riƙe, babu damuwa. Ba ni aka yi ma illa ba, saboda abin da ya sanya na ce ba ni aka yi ma illa ba, duk wanda ya sani ya sani tun da na taso gidanmu ina ɗan yaro da sana'a na tashi, kuma ƴaƴana da iyalaina da sana'a suke rayuwa yanzu haka. Kuma wannan sana'a ita ce har yanzu ba a ga na wuyan na rami ba, ba a ga talauci ya hana ni rayuwa ba. Wannan ta wuce, sai na samu labarin wani daga cikin gwamnati ya tara mutane na bugun ƙirji na shi yasa aka dakatar man da albashi. Yau sati 4 da ya wuce, na ba hanya da daddare, saboda ni mutum ne ma'abucin hira, ina hira majalisu daban-daban na siyasa nan garin. Na gama hira ta, na hau mashin, mashin ɗin ma ba no ba ne, na wani ɗan ɗan yayana ne na ansa. Sai na tafi gida da shi. Bisa hanya ta ta zuwa gida, zan shiga U-turn ɗin gidana, sai na je wata mota biye da ni. Lokacin da zan waiga kawai sai na ga mota ta kawo kaina, suka buge ni sai suka ruga. Wasu sun ga laifi na cewa na hau midiya na gaya mai girma gwamna gaskiya, na yi ba daidai ba.
To dama kafin kai nisa, abin da zan so in ce, idan gaskiya za ka faɗi wa shugaba, me zai hana ka je ka same shi ku rufe ɗaki, tunda kai mataimaki na musamman kana da damar ganin shi?
To duk mai irin kujera ta, mu 22 yanzu, sauran mu ko 14 ne ko 15, wasu sun ajiye su sun gudu, wasu duk kowa ya yi bori ya yi taye shi. Da ni da SSA, Senior Special Assistant, da Senior Special Advisor, da Commissioner, wanda duk ya ce maka yau in yi booking ɗin gwamna cikin awa 24 zai gan shi, ƙarya yake. Sunana Imran Abdullahi Randawa, mataimaki na musamman akan harkokin yaɗa labarai, ma'ana SA Information ga mai girma gwamnan jihar Katsina.
To me ke tafa da kai?
To, a ni abin da ke tafe da ni, Alhaji Yusuf, abubuwa ne da yawa. To sai dai mu taƙaita saboda lokaci. Amma abin da ke faruwa a jihar Katsina abu ne wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu abin da jihar Katsina ke buƙata ga musamman mu 'yan siyasa masu tasowa irin addu'a. Saboda yanzu dai a jihar Katsina ni dai na san dokar ƙasa ta ba da dama ka hiɗa ra'ayinka inda aka yi daidai ko inda aka yi ba daidai ba. Kuma a iya sani na da hankali na a jihar Katsina ko a Najeriya ko a duniya baki ɗaya, duk mai hankali da ilimi ya san gaya ma shugaba ko wanda kake tare da shi gaskiya don a gyara, mu gudu tare mu tsira tare, ba laifi ba ne ba, ita ce cikar soyayya. To amma a jihar Katsina sai ya zamana cewar ni daga gare ni sai na fahimci cewa idan ka fito ka gaya ma shugaba gaskiya, to kamar ka sami kanka tikitin mutuwa ne.
Imrana, wani zai mamaki, a gabatarwa ka bayyana kanka mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Katsina kan harkar yaɗa labaru, kuma kana magana gaya wa shugaba gaskiya, kamar kana neman kwance zani a kasuwa fa.
Ba kwance zani a kasuwa ba. Ka san ita wannan kalmar wahala gare ta. Ita fa gaskiya da muke magana a kai ba a watan baki ya kamata mu haɗe ta ba. Ta fi uwata, ta fi ubana. Haka mai saurare na in ya san me Allah ya faɗi akan gaskiya tun daga Alƙur'ani zuwa da san manzo sallallahu alaihi wasallam, ya san tabbas gaskiya ta fi duk wani abu da ya raɓe ka ko janabinka.
To me ya faru ne?
A duk duniya babu abin da ya kai mutunci da daraja daɗi. Dan shi mutunci riga ce wanda duk ka gani da shi, shi ya saya ya saya ma kanshi. Ba wanda zai zo daga gidanku ko haihuwarka aka yi gidanku ba a sai ma mutunci a sa maka, kai za ka nemo shi ka sa ma kanka. Idan gidanku ana ma sa maka shi, ana sa maka shi ne daga shekara 1 zuwa 18. Daga inda ka balaga ka fara neman kalar rigar da kake so, to daga lokacin al'amarin ya fara canza, ka fara neman ma kanka rigar mutunci da kanka. To haka mutunci shi ma yake. A 'yan watannin baya kafin zaɓen fidda gwani, ko in ce sasanci, duk jihar Katsina kowa ya ji ya yi inda mai girma gwamna ya fito yana hiɗin cewar ya kamata za su yi zaɓe na sasanci yanda za a samu mafita, kuma jam'iyyar APC ta ƙara ƙarfi, ta farin jini, ya zama na cewa ma in sauran jam'iyyun adawa sun yi nasu zaɓen, za su yi ambaliyar maƙiyansu ko maƴan fusatattu ake cewa ko mai za su taho jam'iyyar APC. Sai abin ya zo ya ba da mamaki.
Kamar ya wani irin mamaki?
Yau Mamakin da ya ba da, da aka yi zaman sasancin nan, Allah ya jarrabi mai girma gwamna da wata matsala. Matsalar nan ita ce yanda ya kalamu ya shiga zukatanmu, ya shiga duk kunnen mai hankali. Kowa ya yarda cewa mai girma gwamna zai yi abin da ya dace na ba kowane ɗan takara damar cewa a yi sasanci, a fiddo kalamin can da ya yi cewar a tsaye da ɗan takara wanda yake mai kwarjini wanda za a iya ciwo zaɓe da shi. Sai Allah ya jarabe shi, sai abin ya zo mai da wasu kalar yamuci.
Wasu 'yan masu uwa a gindin murhu daga national suka ƙagaba mashi mutanen da ba su ya kamata a zaɓa ba. Kuma su ba su yi tunanin cewar zaɓen da za a yi na National Assembly da sanatocin nan ba zaɓe ne mai haɗarin gaske wanda yake haɗe da zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Wannan abin ya jaza na kalli yadda aka yi jagwalgwalo cikin hidima, na hito na gaya mai girma gwamna gaskiya. To ina anan ina so jama'a ku gafarce ni, waɗanda suka fusata ba su fahimce ni ba, zan fahimtar da ku wani abu guda. Wasu sun ga laifi na cewa na hau media na gaya mai girma gwamna gaskiya, na yi ba daidai ba.
To dama kafin kai nisa, abin da zan so in ce, idan gaskiya za ka faɗi wa shugaba, me zai hana ka je ka same shi ku rufe ɗaki, tunda kai mataimaki na musamman kana da damar ganin shi?
To duk mai irin kujera ta mu 22, yanzu sauran mu ko 14 ne ko 15, wasu sun ajiye su sun gudu, wasu duk kowa ya yi bori ya yi taye shi. Da ni da SSA, Senior Special Assistant, da Senior Special Advisor, da Commissioner, wanda duk ya ce maka yau in yi booking ɗin gwamnati cikin awa 24 zai gan shi, ƙarya yake.
A to kila ba wani abu kuke zo mai da shi mai muhimmanci ba.
A'a, ai duk ɗan adam yana da muhimmanci, saboda muhimmancin namu yasa muka yi zaɓen, muka ba da ƙuri'a, aka samu nasara, har aka gano muhimmancin namu aka shigo da mu
To amma ran ba ku yi mishi uzuri ba, ku ganin mutum ɗaya yana jagoranta kusan miliyan 8, kowa so yake gan shi?
Wannan dalilin yasa sai muka ce to tunda ganin shi na zama tashin hankali, ni na sanya mulki yake, na sanya wahalar mai mulki take, saƙon media zai isa gare shi kai tsaye. Kuma saƙon nan tunda ya gaya ma duniya cewa bai rabo da media, yana duba ta, sai na aika mai da saƙon ta media. Ai ba cin mutuncin shi ne ba, gaskiya na gaya mashi. Idan da gaske nake son Malam Dikko, idan ban gaya mai gaskiya ba, na zalunce shi, na zalunce shi, saboda ba don kuɗi nake tare da Malam Dikko ba. Duk wanda ke generation ɗin hidimar tsaye APC, wanda duk ya san an yi campaign ɗin Malam Dikko da ni aka yi shi, kuma wanda duk ya taɓa ɗauko naira ɗaya ana hidimar campaign ɗin ya bani, ya zo ya tsare ni in biya shi, in ban da mutum ɗaya a jihar Katsina, Alhaji Jabiru Tsauri, shi ne kaɗai na san ran da muka rihe campaign a Huntuwa ya ɗauki naira 30,000 ya bani. Amma daga baki duk wanda ke cikin campaign council ko yake cikin tahiyar campaign ɗin Malam Dikko, ran da ya ɗauki naira ɗaya tak, wallahi na yahe mashi ƙara ta in biya shi.
To yanzu duk waɗannan abubuwan baya an yi su, ka yi magana a media da sauransu. To yanzu me kake so ka ce kuma me ke damun ka?
Ai nan na nuhu abin da ke faruwa Jagaba, ita wannan rayuwa ta kai wani hali na Sidratul Muntaha za a ce kawai. In dai za ka gaya ma shugaba gaskiya, ka zo ka zama maki, ka zama abokin gaba, a ƙarshe a zo ana treating rayuwata. Kaga siyasa ba siyasa ake ba kenan.
Kamar ya barazana?
Halin da nake cike zaune yanzu da kai ban iya tahiya. Kila kai shaida ne da na to kaga yadda aka kamo ni, na samu na sauka daga mota, na samu na zauna inda nake zaune yanzu. Abu na farko da aka fara mana shine, in mai girma gwamna bai sani ba, ina mai sanar da kai cewa, Excellency sir, farko tun da na shigo wannan gwamnati albashi yake bani. Ni dai albashi na ba taɓa ware wata ɗaya da na sa shi gaba na cinye ba. Dama siyasa nake, siyasa ta bani mukami, kuma siyasa nake da wannan albashi. Mai darajar 2,000, 1,000, mai 3,000, haka wannan albashin ke karewa ga al'umma waɗanda suke da buƙatar irin wannan kuɗin. Yau sai aka ce daga na gaya ma gwamna gaskiya, wannan albashin an riƙe shi. Alhamdulillah, a riƙe, babu damuwa. Ba ni aka yi ma illa ba, saboda abin da ya sanya na ce ba ni aka ma illa ba, duk wanda ya sani ya sani tun da na taso gidanmu ina ɗan yaro da sana'a na tashi, kuma ƴaƴana da iyalaina da sana'a suke rayuwa yanzu haka. Kuma wannan sana'a ita ce har yanzu ba a ga na wayan na rami ba, ba a ga talauci ya hana ni rayuwa ba. Wannan ta wuce, sai na samu labarin wani daga cikin gwamnati ya tara mutane na bugun ƙirji na shi yasa aka dakatar man da albashi. Yau sati 4 da ya wuce, na ba hanya da daddare, saboda ni mutum ne ma'abocin hira, ina hira majalisu daban-daban na siyasa nan garin. Na gama hira ta, na hau mashin, mashin ɗin ma ba no ba ne, na wani ɗan ɗan yayana ne na ansa. Sai na tafi gida da shi. Bisa hanya ta ta zuwa gida, zan shiga U-turn ɗin gidana, sai na je wata mota biye da ni. Lokacin da zan waiga kawai sai na ga mota ta kawo kaina, suka buge ni sai suka ruga. Allah ya kiyaye ni, na miƙe, mashin ɗin duk kawai kwankwace, na ɗauka na samu na tura. Wasu masu gadi na kusa da inda abin ya faru suka kama ni, na tashi na tafi gida. Na iya gurjiya kawai na a gwiwa wadda ba wata mai yawa bace ba, sai na ci gaba da rayuwata. Na ɗauka abin ya wuce. Bayan kwana 4, 5, in miƙe tsaye, sai wannan ƙugu na ce bai san wannan ba. Yanzu magana da muke da kai, daga nan daga ƙuguna abin da ya sama kaɗai ke amfani a jikina.
Abin da ya ƙasa na nakasa, sai abin da Allah ya yi, tunda ina kan magunguna da abin da likitoci suka ban shawara a kai.
To.
Kaga idan na ce ina zargin wancan mutumin da yake bugun ƙirji cikin al'umma yana cewa ya sa an dakatar man da albashi, wanda da ya dakatar ma da hanyar da kake yake tunanin cin abinci kake wurin, idan ka tsaida ma ɗan adam hanyar cin abincin shi ne yau kaɗai, to a dokar rayuwa kana iya kashe shi har lahira. Kaga idan na zarge da turo waɗannan mutanen da suka nakasa ni cewar shi yasa aka yi mana wannan, ban laifi ba.
To, kamar wata nawa kenan da tsaida ma albashi?
Wata 3 kenan.
Ba ka samun albashi?
Ba na samun albashi.
To ka je ka yi
Na bi diddiki. Da na tashi waro zuwa ne finance, sai na samu director computer, na ce ya aka? Sai ce in je in ga AD. Da na je na ga AD, sai ce ban yi upgrading data ta ba ko wani abu ba. Sai ce mishi a'a, data ta mi? Sai ce BVN. Na ce ni account ɗina tun mai girma mataimakin gwamna Joba na manajan UBA aka buɗe wannan account ɗin, sama da shekara 22 ko da uku kenan. Na ce account na bai taɓa samun wata matsala ba. So yau ɗin nan magana da muke da kai, ya za a ce kawai na je na yi wani upgrading? Sai ce in je in turo mai director computer ɗin ya zo ya same shi. Da ya zo ya same suke turancin su, ban san ya suka yi ba, gaba na suka yi ba. Sai ya koma ya ce mana abin da za a in ta SDS daga can ne. Na zo ofishin sakataren gwamnati, dama a ranar ina da meeting da sakataren gwamnati, ya aika man da takarda. Na je na samu director security, muka samu permanent sakatare, muka zauna. Na ce ga abin da ke faruwa. Suka ce a kirawo wanda ke yin albashi daga SDS, tunda albashi na daga SDS. Aka je kwamfuta aka duba, aka yi printing slip, aka ce duk watan duniya ana albashi ne daga kwamfuta dai ne ya makale. Na koma wurinsu, sai na ce masu an ce daga wurinku ne. Sai suka ce a'a, ai na je sai sun ce ga slip sun bani na albashi na, sun yi albashi da ni. Sai suka ce to gaskiya in je in ga chief of staff. Sai na ce to ba matsala. Sai na hau mashin na tafi gidan gwamnati. Ina zuwa bakin gate ɗin Government House aka ce ba ni shiga. Sai na ce ko lahiya? Sai suka ce a wane wane ya ce in ka zo kan mu baka ka shiga gidan gwamnati. To da yake ka san shi zama da mutane lahiya daɗi gari. Sai suka ce amma tun da kai muna mutunci da kai, wuce. Na shiga, na je na samu chief of staff bai na bi mu biye ɗin shi sako, na hito. Bayan kwana ɗaya biyu ko ba a kira ni ba, sai na buga mai waya. Ran kai da kaji kaji abin da ke faruwa, an ce daga gare ka ne, amma ba na zaton za ka iya cutar da ni saboda taimako na ka taɓa yi kake ma yi. Sai ce gaskiya nan ba gaskiya ba ce ba, duk inda matsala take akwai ta tana nan, ka koma wurin ka ce su kira ni. Da na koma wurin su ban je ba, sai na kira shi director computer ɗin, su ce in yi haƙuri in ga AD. Sai na je na ƙara samun AD ɗin, da ya jini ne sai ce a ce man yana aiki, ba yana shigo ba. So finally ya gama wannan kauce-kaucen, har yanzu da na yi ƙoƙari na nace so nake in san shin wai kora ta aka koko waye da ka min da albashi. Sai aka ce ba officially aka riƙe ma albashi ba, wani mutum ne ya buga waya roƙon alfarma ya ce in an saki albashi a fasakin nan yana so ya bani wahala.
To shi kaga kamar gwamna bai da masaniya an yi wannan.
Shi Gwamna inda ne da gwamna bai da masaniya, da allowances ina na kuɗin man mota ta da kuɗin data da kuɗin waye da gwamna ke badawa da Government House directly suna zuwa wuri, ba abin da ya tsaya nawa.
Har yanzu.
Eh, amma albashi kam shi wannan wani mutum ne personal ya nemi alfarma. Ban taɓa ganin inda ake wannan ba a duniya ana aikin nuna irin Katsina. Da waya wani ya buga waya ce ma abin AG na finance to ka riƙe albashin wani illegal, sai jihar Katsina.
To yanzu kai
Ka gani ne yadda cewa Malam Dikko idan ya ce bai san ana na a jihar Katsina ba, na yadda, amma to wace irin gwamnati muke kuma?
To amma yanzu kai ya matsayin aikin ka to?
Aiki na Ina aiki na mana, aikin shaida ne, dan jarida ne.
Kana ci gaba da aikin ka?
Duk dan jarida da ke jihar Katsina tun da na zama SA information zuwa yau na ina alfahari da wannan. Duk dan jarida da ya taɓa cewa na zo gidan jarida shi ko na aika mai da takarda ko na je na sokai ko na yi wani abu na takura shi aikin shi, ya yi to ya ce ƙarya nake. Ba abin da ya dame ni da ayyukan ku, kuma duka ayyukan ku suna da alaƙa da ofis ɗina. Kun taɓa gani na ce ina son in ji wani abu daga gare ku?
To yanzu duk ga wannan abubuwa da suke tafiya, yanzu kai menene matsayarka?
Ni matsayata shine yanzu abin da nake roƙo, dama ɗazu na yi posting a shafina na Facebook cewa yau zan gaya ma al'umma halin da nake ciki. Halin da nake ciki shine ba ta albashi nake yanzu ba, ba ta muƙamina nake ba, ta lahiyata nake. Rayuwata na cikin haɗari.
Mutumin da ke tahiya, duk wanda ya gani ya san yadda nake taka ƙasa. Yau Allah ya jarraba an turo wasu mutane cewa su hallaka ni, kuma kayan ayin dama ina da labarin za. To kaga wannan wani abu ne daban. Kuma ni ina so kira ga hukumomi da su taimaka mu wurin binciken gano waɗanda ke aikata irin wannan laifuka.
To ka je ka kai masu hukumomin?
Eh, abin ko abin da ya sa ban je ba. Ita hukuma nan ka je da ƙorafi sai kana da hujja. Ban san wa zan ƙara. Wanda ya bige ni ruga, ina aljanu zan ƙara? Ko iskan dare zan ƙara in ce iska? Na dai san motar da ta banke ni, na san kalarta, kuma na san lokacin da aka mana abin.
To wai
Amma ina roƙon Allah tona asirinsa a gane ko
To yanzu Randawa, me zai hana shi gwamna kai ƙoƙarin ganin shi? Duk da haka dai ka bi hanyoyi ka samu ka gan shi, ka sanar da shi halin da ake ciki.
Wannan hanya ita ce kaɗai da zan iya ganin mai girma gwamna. Mai girma gwamna, daga lokacin da na gaya maka gaskiya, ko sahun sallah kwamishina in muka haɗu yanzu nan masallaci da kwamishina ne na, in ya gani wallahi bai sahun sallah ne. Mutum ɗaya na a jihar Katsina ya runguma a rada da kai ce shi zai yi alaƙa da ni ya ringa taimako na, saboda ya tabbatar da cewar akwai ranar da za a waye gari a gane gaskiya da na yi gaskiya ce. Shi ma sai aka tsorata shi aka ce to ka kiyaye kujerar ka na lilo saboda ganin ka da Randawa. Randawa fa ya zama poison yanzu a cikin al'ummar siyasa. Ina so ka gane wannan. Duk wanda nake alaƙa da shi ta siyasa yanzu kowa ta bai ɗauka. Ƙarewa da ƙaro, ɗan majalisa ta na jiha ɗan uwana ne, abokin wasa na ne, amma bai ɗauka wata. An nuna musu cewar wannan magana da na gaya mai girma gwamnati cewar ya ji tsoron Allah game da abin da aka yi ma ɗan takarar Mani Binda Ahmad Sale Jino. Daga cewa mai girma gwamnati ya ji tsoron Allah, na zama ciciwa cewa ji tsoron Allah ba. Kuma a daidai wannan gabai muke son Allah ya kawo mu zaman lafiya. In ka ce ma shugaba ya ji tsoron Allah, ya zama laifi. A daidai gabar da muke neman Allah ya yi mu talauci a jihar Katsina, in ka ce ma shugaba ya ji tsoron Allah, ya zama laifi. A daidai lokacin da al'umma suke cikin kuncin rayuwa, taimakon sa ake amma taimakon ba albarka, ba ka ganin shi. A daidai wannan lokacin ne da in ka ce ma shugaba kamar Malam Dukku mai tawassuli da girman Allah, mai tutiya da manzon Allah, ka ce ya ji tsoron Allah, abu ya zama laifi. Dan Allah dan Annabi, idan baka ce ma Malam Dukku ji tsoron Allah ba, me zaka ce ji?
To a wani zubin kila yadda aka ba aka faɗi maganan sako, kowane akwai hanyar da ake bi. Kila yadda aka ba aka faɗi saƙon ne kila bai dace ba kila ko.
A'a, yanzu kai nace ka ji tsoron Allah, Bahaushe ya ce wanda ya san darajar goro shi ke yayyafa mai ruwa har ya lulluɓe shi da garara. Garare ma in ya lulluɓe ya yayyafa mata ruwa, ka san me kenan? Idan aka ce ba a ka'idar musulunci, duk musulmi ka ce wani ji tsoron Allah, cewa zai yi nagode, inda hali ma ce aka yi maka alheri. Sai na ce mai girma gwamna ya ji tsoron Allah, sai aka ce na zama poison, a halbar da ni, wasu ma na ƙoƙarin kai ni lahira.
Randawa, ƙarshe me saƙonka?
To ƙarshe abin da ke saƙona ga al'ummar jihar Katsina shine masoya na a jihar Katsina, ga halin da Imrana Randawa yake ciki. Kuna kira na, wasu na cewa sun bar gani na program. Ba abin da nake buƙata daga gare ku sai addu'a. Wanda kuma na ba haushi suke jin haushi da Allah ku gafarce ni, rayuwa ba ta da tabbas. Daga ranar da wannan magana zuwa yanzu, a cikin gwamnatin da masu son gwamnati akalla sama da mutum 30 ko 20 ko 10 kila sun rasa rayuwarsu. Shin riba mu muke ci dan mun ce mu ji tsoron Allah? Idan dai haka za mu ci gaba da tahiya da siyasa, ku manyan mu da ke cikin ta yanzu kun fara su ko ƴaƴanku kuna lalata siyasa. Ina ƙara gaya muku, mu dama mun saba da wahala, ƴaƴanku suka saba da daɗi, kuma kun sako su cikin hidiman nan. In kuka lalata wannan siyasa, ku za ku kuka da idanunku, mu babu ruwan wallahi.